Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفارع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Yan uwa shehanai da sharifai da malamai da almajirai baki ɗaya, al'umma annabi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau kuma ga mu ɗauke da sirri na waton baƙin sirri za a ce, ko a ce mugun sirri. Sirri ne na ɗorawa, waton turawa maƙiyi aljani. Lalle sirri na turawa maƙiyi aljani, amma a ji tsoron Allah, kada a cutar da mutumin kirki. Insha Allah yanda ake yi shine za a sami hoton mutumin. Eh, hoton mutumin da ake so a turawa aljanin. Idan aka sami hoton shi, to za a rubuta wannan sakandami da aka gani mai kamar mutum haka a jikin hoton. Sai a naɗe hoton da baƙin zare, sai a binne a tsohuwar gidan tururuwa. Amma da daddare za a binne. Wannan mujarrabi ne, lalle kar a yi wasa. To amma ana ajiye baƙin sirri ne saboda baƙin rana, musamman masu Yahudawa masu taɓa almajirai su je su yi duk abin da suka ga za su iya. Ko wani Bayahude ya cuce ka. To insha Allah aka yi wannan, lalle mujarrabi ne. Ga abin da za a rubuta kuma a lura. A cikin tsakiyar wurin rubutun nan gunda aka sa tabbat yada, to za ga an sa fulani bin fulanati. Sai kuma aka sa wa tabba ma agna anhu maluhu wa ma kasaba, sai sunan narin zata lahabi wa mar'atuhu hammalatul hadabi fi jidiha hablum min masadi. To gunda aka sa fulani bin fulanati, wato za ka sa sunan shi da sunan mahaifiyan shi a wannan wurin. Eh, sunan shi da sunan mahaifiyan shi. To lalle wannan sirrin a ji tsoron Allah, kar a je a yi wa wanda ba ka da haƙƙin shi, bai ma komai ba. Masha Allah, a nan muka zo ƙarshe.
Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفارع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci insha Allahu ta'ala. Yau kuma ga mu ɗauke da sirri mujarrabi na game da ganin sarauniyar aljanu. Lalle sirri na game da ganin sarauniyar aljanu mai shusha. Amma ana ganin ta a mafarki, sunanta mai shusha. Ana ganin ta a mafarki ta yadda mutum zai iya Tambayar ta abin da ya wuce ko kuma wanda zai faru nan gaba. Yanda ake yin aikin shine za a yi azumi ranar Alhamis. Za a yi azumi ranar Alhamis, babu cin dukkan abu mai rai ko wanda ya fita daga abu mai rai, kamar waton zuma ko nono ko ƙwai da sauransu dai. Za ka dinga cin 'ya'yan bishiya kenan, wato za ka yi azumin tare da riyada. 'Ya'yan bishiya irin su apple, su kankana, su za ka ci a wannan rana. Da su za ka yi sahur, in ka sha ruwa ma su za ka ci. To bayan an sha ruwa sai mutum ya yi wuridin wannan ismi ƙafa 111. Bayan ya gama sai ya rubuta wannan ɗalamisi, wannan hatimi siffar mutum ɗin, ya saka a ƙarƙashin matashinsa. To in ya kwanta bacci zai yi mafarki da ita, mujarrabi, kuma duk abin da ya tambaya za a faɗa mai, musamman ma ya niyya akan abin da yake so ya gani. To za a ga wuridin ɗin yana da ɗan wahala kaɗan. Zan ɗan karanta shi sannan zan rubuta shi. Shi ne: Ajib ya mai shusha bi haƙƙi malikil, wato malikil galibu alaika Jibrila wa bi haƙƙi abajada wa bi haƙƙi shanshaɗarishu. Ajib ya mai shusha bi haƙƙi malikil galibu alaika rauka ya ilu wa bi haƙƙi huzu wa bi haƙƙi muluki saba'atil ajib ya mai shu, ajib ya mai shusha bi haƙƙi malikil galibu ilaika tan kana ya ilu bi haƙƙi hanaja'a wa bi haƙƙi fardu samadu. Kun ji yanda wuridin yake. Lalle ajib ya mai shusha bi haƙƙi malikil galibi ilaika abajad, ilaika Jibrila wa bi haƙƙi abajad wa bi haƙƙi shanshaɗarishu. Ajib ya mai shusha bi haƙƙi malikil galibu ilaika rauka ya ilu wa bi haƙƙi huzu wa bi haƙƙi huzu wa bi haƙƙi muluku saba'ati. Ajib ya mai shusha bi haƙƙi malikil galibu alaika tan kana ya ilu bi haƙƙi hamaza'a wa bi haƙƙi fardu samadu. Kun ji yanda wuridin yake, haka za a yi a ƙafa 111. Za mu rubuta shi insha Allah. Sannan za a ga ganan hatimin da za a rubuta shi a sa a ƙarƙashin matashin mai kama wannan siffan mutum ɗin. To haka ake yi biiznillahi ta'ala, masha Allah.
Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode. Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Shehanai da malamai da sharifai da almajirai, al'umman annabi gaba ɗaya, ina wani sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi Ta'ala wa barakatuhu, insha Allahu ta'ala. Yau kuma ga mu ɗauke da wani sirri biiznillahi ta'ala game da tsarin gida ko gurin kasuwanci daga ɓarayi da 'yan fashi. Yawwa, yanda ake shi ne ana rubuta wannan sakandami a jikin takarda, sai a naɗe takardar, sai kuma a naɗe takardar da baƙin zare, sai a saka layar a cikin kwalba mai, watan kwalba mai marfi, sai a rufe kwalbar a binne a gurin da ake so Allah ya tsare wurin, ko wurin sana'a ne ko shago ne ko ina ne, biiznillahi ta'ala za a samu tsari sosai insha Allah. Lallai kuwa kuma sun samu a yi aikin ma ranar Talata, a haɗa wannan layin kenan ranar Talata ko ranar Asabar. To biiznillahi ta'ala aka yi haka aka binne, to zai yi wahala masifa ko wani ɓarna ya zo wurin wannan gun da aka yi wannan abun biiznillahi ta'ala. Masha Allah.
Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode. Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفارع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Shehanai da sharifai da malamai da almajirai baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma da izinin Allah ta'ala da ikonsa yau ga mu ɗauke da wani sirri, shi ma sirri ne na raddi, sirri ne baƙin sirri da ake ajiye shi saboda masu raina almajirai. Mutum ne zai maka abu ko za ka masa abu ko zai ɓata ma rai ko ya ci mutuncinka kana almajiri, sai ya ce ka je ka duk abin da ka ga dama. To wannan sirrin na turawa maƙiyi aljani ne, aljanin kuma zai dinga tsorata shi, ya dinga tsorata shi. Eh, wannan sirrin kamar yadda na faɗa, turawa maƙiyi aljani ya dinga tsoron shi, wato tsorata shi da daddare. Amma a ji tsoron Allah, lallai kuwa kar a yi wa mutumin kirki kuma kar a yi wa wanda bai shiga haƙƙinka ba ko bai taɓa ka ba. Lalle, to yanda ake shi ne za a sami yanki na rigarsa. Za ka samu wani ɗan yanki na rigar mutum, za ka samu yanki na rigar mutum ko tsumman kayansa ne, ko tsumman kayansa. A jiki za ka rubuta wannan ɗalamisi da itacen tumfafiya za a yi rubutun, kuma a cikin maƙabarta ake yin rubutun. Idan an gama sai a naɗe yankin da zare baƙi, sai a je, wato sai a je juji, wato kan bola kenan, a je juji a binne. To duk wanda aka yi wa wannan sirrin kamar yadda muka faɗa, to Yana rufe, wato yana rufe idonsa, zai dinga ganin aljani yana tsorata shi. Amma a ji tsoron Allah, wannan sirrin mujarrabi ne. Masha Allah.
Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode. Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala, yau kuma ga mu ɗauke da wani sirri, shi ma sirri ne mai girman gaske. Sirri ne na kafe mutum a guri ɗaya. Musamman yara masu yawan yawo, su tafi wannan garin, su je wannan wurin, ana so aka ba su a gida, to za a iya, ko mace ne mai yawan yawo ko matar gida mai yawan yawo, mai yawan fita anguwa, kuma ba a so take fitar. Idan ana so a kafe ta, to sai a rubuta wannan, sai a yi wannan waton aiki. Yadda ake shi ne, za a sami abu tamtam da rimadul jinni, turaren abu tamtam da rimadul jinni, sai a haɗa su guri ɗaya su zama kamar tawada, sai a rubuta wannan hatimi da su a jikin, waton a jikin farar takarda. Idan aka rubuta a jikin farar takarda ranar Laraba, ranar Laraba za a yi rubutun daidai lokacin da rana take faɗuwa. Idan an gama, sai a naɗe takardar da ko a naɗe takardar da kowane irin zare, sai a binne a inda ake so a kafe mutum. To insha Allahu an kafe shi kenan bi iznillahi ta'ala. Kuma za a ga tsakiyan hatimin, a wurin an aka rubuta sunan mutum, wato za ka sa sunan wanda za ka kafe. To insha Allahu sirrin shi ma mujarrabi ne, yana da ƙarfi insha Allah. Masha Allah.
Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode. Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Shehanai da sharifai da malamai da almajirai baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Insha Allahu ta'ala, yau kuma ga mu ɗauke da wani sirri nan mai ƙarfi. Shi kuma sirri ne na kiranye, na ƙahariya, na kiran mutum. Idan kana da ɗan uwa da ya yi tafiya, kana so a kira shi, ko wani naka da ake so da ya dawo, ko wani ake so ya kira ya zo. To biiznillahi ta'ala, in dai mutumin yana raye a faɗin duniya, to zai dawo biiznillahi ta'ala. Insha Allah, yanda ake yin aikin shine, wato za a sami waton abu tamtam, turare ne abu tamtam, za a sami turaren abu tamtam da kuma rimadul jinni, sai a haɗa su guri ɗaya su zama kamar tawada. Sai a rubuta wannan ɗalasimi da suna a jikin ɗalamisin kenan, amma ana rubutun ne a allon ƙarfe. Sai a ɗora allon akan wuta, sai a yi wuridin Allahumma ya ƙaharu taqahharta bil ƙahari wal ƙaharu fi ƙahari ƙaharika ya ƙaharu. Ya yi wuridin kenan: Allahumma ya ƙaharu taqahharta bil ƙahari wal ƙaharu fi ƙahari ƙaharika ya ƙaharu, ƙafa 1111. Dukkan 100 za a kira sunan wanda ake so a kiran, ake aikin a kan shi, za a kira sunan shi sau 11. Da haka har a gama. Wannan sirrin mujarrabi ne, zai zo da gaggawa. To za a ga hatimin kamar an sa gashi nan da aka gani. To a lura a cikin hatimin za ka ga wurin da aka sa fulanin bin fulanati, wato za ka sa sunan mutumin da sunan mahaifiyan shi. In ka sa fulan, sai ka sa, wato misali in ka sa Sani, sai ka sa bin Maryam, in sunan maman shi Maryam, Sani bin Maryam, ko kuma Ahmad bin Maryam, haka za ka sa, insha Allahu ta'ala. Sai ka ƙarasa sauran rubutun kamar yadda ka ganin nan, to haka za a yi shi. To Allah ya taimake mu, a nan muka zo ƙarshe, masha Allah.
Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode. Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. Har ila yau ma ga mu ɗauke da sirri, baƙin sirri ne saboda raina almajirai. Insha Allahu duk wanda ya taɓa ka ya ce ka je ka duk abin da za ka yi, to kai kake da abin da za ka yi bi iznillahi ta'ala. Amma a ji tsoron Allah. Abin da ya sa ma ake fito da sirrukan ake kawowa saboda shi ilimi kowane iri ne ma ba a so a ɓoye shi. Lalle kuwa, wai abin da ka so kanka to ka so ɗan uwanka abin da kake da shi. To ba a ɓoye ilimi ba, don haka ba irin wannan sai a ɓoye su ko a ƙona su ma, a ce bai kamata ba. To amma akwai waɗanda za a iya cewa ba su da imani, ko a ce ba ma mutanen kirki ba, ko ba ma me za a ce ne, irin marasa mutunci haka, ko fitsararru ko fasikai.
Ko a ce ma shaiɗanu, to za ka ga suna yawan addaban mutanen kirki, su musu kace-kace, sannan su ce duk abin da suka ga za su iya su yi. To ai ka ga malam, in dai za a bi gaskiya, idan mutum ya taɓa ka, ko ya maka mugunta, ko ya ma wani abu, to ai ka ga in ka yi wannan kaman ka rama ne. Sai dai ka rama daidai abun da ya maka kaman yanda shari'a ta tanadar. In ba za ka yi haƙuri a je lahira ba, to sai ka rama daidai abun da ya maka. Lalle kuwa, to in ba haka ba, sai ka yi haƙuri kuma a je can. To wani ba zai iya yin haƙuri ba, saboda dai ya nuna masa dai ya fi ƙarfinsa ko ba haka kawai Allah ya ajiye shi ba, to sai ga ya rama abun shi. Ko wani ya sa a ɗaure ka, ko wani ya sa ya tsaya sai zai ga bayan ka, ko wani ya ma asiri ka haukace da sauransu dai. To in ka tsaya ka gane maƙiyinka, ka taɓa shi, shi ma fa ya san fa kawai shiru kake, ba wai baka bai kai, ba wai ƙarfin ka yafi ba, kawai kana shiru ne. To kaga zai ankara ya shiru ya bar ka, ya haƙuri. To wannan sirrin da muka zo da shi sirri ne na turawa maƙiyi kunama ta yi ta harbinsa. Eh, in kana so ka tura maƙiyinka kunama ya yi ta harbinsa, amma a ji tsoron Allah. Kada a ɗauki alhakin bayin Allah. Yanda ake shi ne, za a sami nabadiya. Nabadiya da rimadul jinni, sai a haɗe su guri ɗaya. Sai a rubuta wannan hatimi da su a jikin ragowar likkafani, wato guntun likkafani. Idan an gama rubutun, sai a naɗe shi, sai a naɗe shi da baƙin zare, sai a binne a sabon kabari. Idan ana so a karya asirin, sai a je a tone a warware. To kun ga yadda sirrin yake. Layar zai daina jin wato harbin. Idan aka warware layan, zai daina jin harbin. Wannan mujarrabi ne, za ku ganin sirrin nan an yi shi kaman ƙarin kunama. Amma kamar yadda muka faɗa, a ji tsoron Allah. Masha Allah.
Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.